Labaran barka da asuba.
Hukumar EFCC ta bankaɗo waɗansu kadarori guda 17 da ake zargin suna da alaƙa da akanta Janar Ahmad Idris wanda gwamnatin tarayya ta dakatar. Da alama takaddama kan raba ƙarfin iko a jam'iyyar APC Kano ta zo ƙarshe, yayin da a hukumance Malam Shekaru ya koma jam'iyyar NNPP tare da bashi tikitin takarar sanata. Su kuwa kamfanonin jiragen sama a cikin gida sun bayyana cewa sakamakon tsananin tsadar man jirgin sama, farashin hawa jirgin sama a cikin Najeriya ka iya kaiwa naira 100,000. To a ƙasashen ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mamayar da aka yi wa Ukraine na iya haifar da matsalar ƙarancin abinci a faɗin duniya. Za a iya sauraron labaran na barka da asuba idan aka sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula ko kuma ta www.arewaradio.com. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya. Yau take Alhamis 18 ga watan Shawwal shekara 1443 bayan hijira. Daidai da 19 ga watan Mayu na shekarar 2022 miladiya. Sai a geta zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Nura Haruna Mudi. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta gano akalla kadarori guda 17 masu alaƙa da dakataccen akanta janar na ƙasa Ahmad Idris, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Wanda dai na zuwa ne a daidai lokacin da ministar kuɗi da kasafi da kuma tsare-tsare Zainab Ahmad ta dakatar da Ahmad Idris, wanda a halin yanzu yake fuskantar bincike kan badakalar kuɗi har naira biliyan 80. Wani jami'in hukumar EFCC wanda ya buƙaci a sake sunansa ya bayyana cewar an gano kadarorin na Ahmad Idris a jihar Kano da Lagos da Abuja da Dubai da kuma can birnin London na ƙasar Birtaniya. Sai dai kuma wato sai dai ya bayyana cewa binciken farko da aka yi ya nuna cewa babban akanta janar ɗin ya yi amfani da waɗansu mutane wajen sayan waɗansu daga cikin kadarorin. Saboda haka hukumar za ta gayyato wasu daga cikin wakilan babban akantan wadda aka yi amfani da su wajen mallakar kadarorin. To nan ma dai jami'an hukumar EFCC sun kama tsohon manajan darakta na hukumar raya yankin Niger Delta NDDC Sima Ekere bisa zargin karkatar da kudade naira biliyan 47 ta hannun 'yan kwangilar da hukumar ta yi wa rajista. Kakakin hukumar Wilson Uwujaren shine ya tabbatar da hakan. Ya kasance dan jam'iyyar APC kuma ɗan takarar gwamna a Akwa Ibom a zaɓen shekarar 2019, ya kuma sha kayi a zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar PDP a zaɓen fitar da gwani na gwamna da a hannun gwamnatin jihar Kano dai Sanata Ibrahim Shekarau da Rabi'u Musa Kwankwaso sun cimma wata matsaya domin kawar da jam'iyyar APC daga kan mulki. An da ya tsammaci kasancewar a manyan 'yan siyasar guda biyu a inuwa ɗaya, wanda aka sanar da hakan a yammacin jiya Laraba, wanda Shekaru ya karɓi tikitin na zama ɗan jam'iyyar NNPP tare da fam ɗinsa na yi wa jam'iyyar takarar kujerar sanatan Kano ta tsakiya.
Al'ummar mu baki ɗaya mun yi ittifaki mun zartar cewa da yau mun fita daga jam'iyyar APC mun shiga jam'iyyar NNPP. Ina farin cikin gaya muku cewar a wannan zaman an bani kati na jam'iyyar NNPP. Muna kira ga dukkanin magoya baya daga wannan rana ta yau su bazama zuwa mazaɓinsu domin su karɓi wannan kati.
Yayin da yake karɓar tsohon gwamnan kuma abokin hamayyarsa a siyasa, Kwankwaso ya bayyana cewar tarihi ba zai taɓa mantawa da Sanata Ibrahim Shekarau ba, inda kuma ya tabbatar da cewa haɗuwar tasu za ta taimaka wajen samar da ci gaban Kano.
Yau ranar tarihi ce, rana wacce take muhimmiya a wannan jiha tamu, musamman ɓangaren siyasa. Yau kun gani da idan Malam Ibrahim Shekarau ya karɓi kati na zama memba na wannan jama'iyya tamu ta NNPP. Muna taya shi murna, muna yi masa addu'a Allah ya sa wannan karɓar kati ya zama masa alheri, ya zama alheri, ya zama wa jama'ar jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya.
Nan gaba cikin labarin na barka da asuba za a ji yadda jam'iyyar APC ta sake ɗage ranakun gudanar da zaɓukanta na fitar da gwani. Amma kafin nan, waɗansu rahotanni na nuni da cewa gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje tare da sanata mai wakiltar Kano ta Arewa Barau Jibril sun kai ziyara ga ɗan takarar mataimakin gwamna na masala a jam'iyyar APC Murtala Sule Garo a cikin daren da ya gabata. Waɗansu rahotanni da sun bayyana cewar gwamnan a wata fita ta bazata ya kai ziyara yankin Railway Quarters da ke jihar Kano gidan Murtala Sule Garo domin ya haƙurƙurtar da shi ya ci gaba da zama a cikin jam'iyyar APC. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ziyarci garin Minna da ke jihar Neja, inda ya gana wa sirri da wakilan jam'iyyar APC. Bayan isarsa garin na Minna dai, ya fara yin ganawar sirri da sarkin Minna Umar Faruk Bahago a fadarsa kafin daga bisani ya nufi gidan gwamnatin jihar domin ganawa da wakilan jam'iyyar. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa, Sanata Babafemi Ojudu, wanda ya zanta da wakilan, ya bayyana cewa mataimakin shugaban ƙasar yana ɗaukar su a matsayin abokan aiki da za a samar da ci gaba tare, ba mabiya ba. Ojudu ya kuma ci gaba da bayyana musu cewar an shirya domin tabbatar da samar da kyakkyawan yanayi ga wakilan lokacin da za a yi zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa da za a gudana a birnin tarayya Abuja. Ziyarar dai ta Osinbajo na zuwa ne kwanaki 6 kacal bayan da jigo a jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu shi ma ya kai ziyara garin na Minna da ke jihar Niger. Jam'iyyar APC ta sake ɗage ranakun gudanar da zaɓen fitar da gwani, inda a halin yanzu za a gudanar da zaɓen fitar da gwani na gwamnoni da kuma na 'yan majalisar wakilai a ranar 26 ga watan Mayu da muke ciki. Zaben fitar da gwani na majalisar dattawa dai shi ma zai koma ranar 27 ga watan Mayun. Haka kuma 'yan majalisar dokokin jihohi su ma za a gudanar a ranar. Bayan hakan yana kunshe cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Felix Morka ya fita a birnin tarayya Abuja. Ya ce za a yi zaɓen fitar da gwanin na shugaban ƙasa ranar 29 da 30 ga watan Mayu. Hakan na zuwa ne kwana ɗaya bayan da kakakin jam'iyyar APC ya musanta cewar an sauya jadawalin shirye-shiryen gudanar da zaɓen fitar da gwanin. To nan kwa gwamnan jihar Anambra Farfesa Chukwuma Soludo da rundunar 'yan sanda a jihar Imo sun baiwa mazauna jihar tabbacin cewa za a kare rayukansu da dukiyoyinsu yadda ya kamata. Sun kuma buƙaci mazauna jihar akan su kwantar da hankulansu sannan kuma su guje ta da hankali. Tabbacin ya biyo bayan matakin da wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta ɗauka da kin bayar da belin jagoran masu fafutukar kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu, har sai an yanke hukunci akan tuhumar cin amanar ƙasa da gwamnatin tarayya ta shigar akan Nnamdi Kanu, jagoran ƙungiyar IPOB. Babban sakataren yaɗa labarai ga gwamna Soludo, Christian Ebireme, a zantawarsa da jaridar Punch ya bayyana cewar hukumar na haɗa kai da masu ruwa da tsaki domin ganin cewa Chidera Eze ya nutse a cikin ruwa yayin wani darasi na ninkaya da makarantar ta shirya a yankin Ikeja da ke jihar ta Lagos. Jaridar Punch ta rawaito cewar waɗansu malamai da masu kula da makarantar sun ɗauki Chidera tare da Chidera kenan tare da abokan karatunsa domin su yi darasin ninkaya a wani dandali na Abrikos da ke titin Ogundana da ke yankin na Ikeja. Rahotanni sun bayyana cewa yayin gudanar da darasin na ninkaya, Chidera da abokansa suna wasa a bakin tafkin lokacin da ya zame ya fada cikin ruwa. Da yake zantawa da wakilinmu, mahaifinsa Anthony ya bayyana cewa malamai da masu kula da yaran har ma da masu kula da tsaro ba su lura da abin da ya faru ba har sai da ɗan nasa ya fada cikin tafkin ya nutse. To nan kuwa waɗansu rahotanni na nuni da cewa ƙasa da likitoci 727 da aka horas a Najeriya sun koma ƙasar Birtaniya tsakanin watan Disamba na shekarar 2021 zuwa watan Mayu na shekarar da muke ciki ta 2022. Alƙalaman na ƙunshi a cikin waɗansu bayanai da 'yan jarida suka samu daga shafin yanar gizo na hukumar da ke kula da lafiya ta ƙasar Birtaniya kan yawan likitocin ƙasashen waje da ke aiki a can ƙasar ta Birtaniya.
Bayanai dai sun bayyana cewa Najeriya ita ce ƙasa ta uku a yawan likitocin ƙasashen waje da ke aiki a ƙasar ta Birtaniya, inda ta biyo bayan ƙasar India da kuma ƙasar Pakistan. Ya zuwa watan Disambar Nuwambar 2021 dai likitocin Najeriya 8,983 ne aka horar da su amma suke aiki a can ƙasar Birtaniya. To daga sashen labarai na mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM ake shan labaran na barka da asuba kai tsaye. Za kuma iya sauraron labaran daga ko'ina a faɗin duniya a www.arewaradio.com, sannan kuma za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. To madalla, labaran na barka da asuba za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa yaƙin da ake yi a Ukraine na ƙara jefa duniya a cikin haɗari na ƙarancin abinci da kuma yunwa a watanni da ke tafe nan gaba. Da yake magana a taron kolin majalisar a can birnin New York, babban sakataren Majalisar ta Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana cewa kutsen da Rasha ta yi ya sake ta'azzara matsalar ƙarancin abinci, wadda daman tuni matsalar karuwar yanayin zafi a duniya da kuma annobar corona suka shafa. Majalisar ta Ɗinkin Duniya dai a cikin shekara 2 kaɗai ta bayyana cewa yawan mutane da ke fama da ƙarancin abinci ya ninka sau biyu daga miliyan 135 zuwa miliyan 276.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To kamfanonin jiragen sama na cikin gida a ƙarƙashin inuwar ƙungiyar kamfanonin jiragen sama na Najeriya sun bayyana cewa hawa farashin man jirgi da ake fuskanta a yanzu da kuma ƙarancin canjin kuɗaɗen waje da dai sauran waɗansu dalilai na iya kaiwa ga tashin farashin tikitin jirgin sama a cikin gida zuwa naira 100,000. Mai magana da yawun kamfanonin jiragen sama na cikin gida a ƙasar nan kuma shugaban kamfanin United Airlines, Farfesa Obiora Aubameyang, ya sanar da ya ritaya daga bugawa ƙasarsa ƙwallo. Aubameyang ya bugawa Gabon wasanni 72 kuma ya kasance kaftin ɗin ƙasar tasa har zuwa lokacin da ya ritaya a yanzu.